Na shida. Kin tuna ƙawata Nafisa? Aisha ta ce, "Eh, na gane Nafisa." Nafisa tana daga cikin ƙawayen Khadija tun secondary school. Tana cikin kuma mutanen da Aisha ba ta so. Khadija ta ce bikinta za a yi next week, wallahi ni na manta ma da maganar bikin. Kawai sai ɗazu ta kira ni take tuna min. Na riga na sayi anko tun kafin in taho amma ban ɗinka ba. So nake ki taimaka ki kai min gurin tela ya ɗinka min. Aisha ta ce Sadi shine tailor ɗin Khadija. Khadija ta ce Sadi ba shi da kirki ai. Na kira shi ya ce wai shi ba zai iya yi min ɗinki a kwana 5 ba. Amma Nafisa ta haɗa ni da tailor ɗinta. Na kira shi ya ce zai yi min, amma shi ma don wulaƙanci wai ba zai zo ya karɓa ba sai dai a kai masa kayan. Shi ne nake so don Allah ki karɓa a gurin Gwaggo ki kai masa. Na yi mata bayanin kayan da za ta baki. Aisha ta yi shiru tana jin ta. Dama tun da ta kira ta ta san wani abin take nema a gurinta. A hankali ta ce a ina yake? Da sauri ta ce a gida dubu yake. Ta yi mata kwatancen shagon. Aisha ta ce ok, zan kai masa amma sai dai Monday tun da hanyar makaranta ce sai in tsaya in bashi in wuce. Khadija ta shagwaɓa murya, haba yaya Aisha, kin san kuwa da yadda na lallaɓa shi ya ce zai karɓa kuwa? Wallahi in ya kai Monday ba zai min ba. Don Allah ki kai masa yanzu. Aisha ta ce gaskiya ba zan fita yanzu ba Khadija, sai dai gobe. Khadija dai ba a san ranta ba. Ita so ta yi lalle Aisha ta tashi a lokacin ta kai mata ɗinkin. Da safe ma sai da Aisha ta gama ayyukan ta kaf tana cikin girki sai ga Gwaggo ta shigo. Ta ce me kike dafawa ne? Ta ce jalof ɗin taliya ne. Gwaggo ta ce bar shi in ƙarasa miki, maza ki ɗauki kayan ki kai mata. Ta hana ni bacci da waya ita in ta so abu kamar ɗa ya so fitowa daga ciki. A dole Aisha ta bar girkin ta shirya cikin doguwar rigar abaya da mayafinta, ta karɓi kayan a hannun Gwaggo ta tafi. Har gaban shagon aka kai ta, ta sauka ta biya mai adaidaita ya tafi. Sai a lokacin ta yi assessing situation ɗinta. Ta san cewa shagon ɗinki kullum a cike yake da maza, tailors da kuma 'yan tayin hira. A take gabanta ya faɗi, ita ba ta son shiga mutane ballantana kuma maza samari. Gashi ta manta bata tambayi Khadija sunan wanda za ta ba wa ɗinkin ba, gashi kuma ta bar wayarta a gida. Ji ta yi kamar ta juya ta koma gida amma ta san rigima za su yi da Khadija. Ta tattaro courage ɗinta ta ƙarasa ƙofar shagon. Ta ga ƙofar a rufe amma daga gani da mutane a ciki. Ta yi knocking ta tura ƙofar da sallama. Ga mamakin ta mutum ɗaya ne a cikin shagon yana kan keken da yake facing ɗinta. Ya sunkuyar da kansa yana ɗinki. Ta sake sallama ya amsa ba tare da ya ɗago kai ba, sai kuma ta tsaya ta rasa mai za ta ce. Ya ɗago kai ya kalle ta, hasken ranar da ya shigo daga ƙofa ta bayanta shi ya haske masa ido. Ya saka hannu ya kare yana ƙoƙarin kallon fuskarta amma hasken ranar ya hana. Ya ce ya aka yi? Gabanta ne ya faɗi take ta ji duk natsuwar da ta tattaro ta gudu ta bar ta. Kamal me yake yi a nan? Kar da shi ne mai shagon. Kamar ta juya ta fita da gudu sai kuma ta tuna cewa bai san fuskarta ba. Dama ƙanwata ce sunanta Khadija, ta ce in kawo mata ɗinki nan shagon. Ta ce kun yi waya da ita, tana Kaduna. Ta ga ya ɗan yamutsa fuska kamar mai tunani. Hasken rana ya ƙara wa fatarsa haske. Gashin kansa na Fulani yana ɗaukar ido. Ta yi sauri ta ɗauke kanta ta ajiye ledar kayan ta juya. Ta jiyo takunsa ya biyo bayanta, kamar ta fita a guje. Da sauri ya riga ta fita ya sha gabanta. Yanzu sai ya zamanto hasken ranar fuskar ta yake haskawa. Ta yi sauri ta sa hannu tana ƙoƙarin kare fuskarta. Ya ce, "I know you, kin san ni?" Ta yi saurin girgiza kanta tana neman hanyar fita amma ya kare. Ya sake cewa na san ki a wani gurin. I just can't place my finger on it. Ta karkaɗa rigarta kamar mai kaɗa ƙura duk a ƙoƙarinta na distracting kanta daga kallonsa. Ta ce, "You are mistaking me for someone else. Now if you will excuse me, I'm in a hurry." Fuskarsa ta ga ta washe. Wani irin farin ciki ya bayyana a fuskarsa. Ya ce, "Humaira, good God, wallahi na gane ki." Ta rikice ta sake cewa you are mistaking me for someone else. Ba suna na Humaira ba. Ya ce exactly abin da kike ce min kenan kullum. Ai ko daga bacci aka tashe ni idan na ganki sai na gane ki. Kin ɗauka fuska ita kaɗai ita ce mutum? Maganar ki, tafiyar ki da salon yadda kike abubuwan ki duk su ne ke. Ta sunkuyar da kanta for some seconds sannan ta sake ɗagowa. Idanuwansa suna kanta. Ta kuma sauke kanta ƙasa zuciyarta tana bugawa. Ya ce yau dai na ga fuskar da ake ta rufewa kullum. Dama na gaya miki ni ɗan baiwa ne haihuwar sa'a. Ga kiyo har shagona da buɗaɗɗiyar fuska. A hankali ta ce zan wuce, ina son in tafi gida. Maimakon ya dawo ciki shi ma sai ya fita waje. Tana fitowa ya rufe ƙofar ya fara tare mata a daidaita.
Yana tsayawa ta shiga, shi ma ya shigo ya zauna. Ta buɗe ido tana kallon sa ta ce, "Ina za ka je kuma?" Ya ce, "Bin ki zan yi in ga gidanku. Kina tunanin zan bar wannan chance ɗin ya wuce ni?" Ta yi murmushi kai a ranta tana cewa lalle wannan makaho ne. Bai ga cewa ni ba type ɗinsa ba ce ba. Tana ɗago kai suka sake haɗa ido. Ya mata murmushi ya ce, "Yau ranar murna ce. Na ga fuska mai tsada. Fuskar Humaira." Ta ce, "Ba sunana Humaira ba." Ya ce, "Humaira shine sunan da Annabi yake kiran matarsa Aisha da shi. Ba kya so in yi koyi da shi ne?" Ta ce, "Ai shi matarsa yake cewa haka." Ya ce, "Ni ma fata nake yi. Ko ke ba kya fata?" Ta yi murmushi kawai a ranta tana jin wani nishaɗi da bata taɓa jin irinsa ba. Ta ce, "So how do you find it?" Ya ce, "The face, I like it. So real, so straight, babu wayo, babu kwana-kwana, simple like you."
Emotion Aisha ta ji yana shigarta, the like of which she has never known. Tun da take babu wanda ya taɓa yaba wa kamanninta, ko da a cikin mata ne ko ballantana namiji. Namijin ma kuma as handsome and as fit as Kamal. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana jin kamar hawaye yana taruwa a idonta. Ko da haka Kamal ya bar ta ya gama mata komai.
A hankali Aisha ta ce, "Na gode." Ya yi dariya mai sauti ya ce, "Wai kunya ta kike ji ne? Na ga kina ta wani sunkuyar da kai. Ko fuskar ce ba kya so in yi ta kallo ina jin daɗi?" Ta ja mayafinta ta sake rufe fuskarta. Ta ce, "Dama haka kake da surutu? You don't look like mai surutu." Ya ce, "And I'm not, ba ni da magana sosai. Amma ke kika saka ni. Ban san mai yasa ba. Ji nake yi kamar mu zauna in yi ta baki labari na har sai kin san komai game da ni. Ke ma kuma ina so ki bani labarin ki har sai na san komai a kanki." Ta ce, "Ni ba ni da wani labari ai." Ya ce, "No, ban yarda ba, wayo kike so ki yi min. Kowa da kika gani a duniya yana da labari. Irin labarin yadda kuke da siblings ɗinki, rayuwar makarantarki da ƙawayenki, samarinki da dai sauransu." Ta yi shiru tana lissafin duk abin da ya lissafa, ba ta da ko ɗaya, ba ta da siblings ɗin sai Khadija, which equals to zero. Ba ta da ƙawaye ballantana samari. Ƙawarta ɗaya Umma, sai kuma Nura. A lokacin suka ƙaraso ƙofar gidansu. Ta sauko shi ma ya fito. Yana kallon ta ya ce, "Na ga gida, yanzu kuma ina neman a bani izini in rinƙa zuwa muna gaisawa." Bata ce komai ba ya ce, "Ko ba kya so in zo?" Ta yi saurin girgiza kanta ta ce, "Ban ce haka ba. You are always welcome." Ya godiya ya mata sallama ya koma a daidaita sahu suka tafi. Ta jima a tsaye a gurin, a ranta ta ce, "Menene yake faruwa? Me yake shirin faruwa ne? Ni Aisha. Menene?" Amma babu mai bata amsoshin tambayoyinta. Don haka ta juya ta shige gida. Tana shiga gidan Gwaggo ta fara yi mata faɗan ta je ta yi zamanta bata dawo da wuri ba. Ita kuwa ko a jikinta, don yau yadda take ta jin zuciyarta fari ƙal kamar takarda. Ba ta jin akwai wani abu da zai ɓata mata rai. Kwana 2 bayan nan Aisha ta yi lecture da safe ta tafi cafeteria. Tana aiki kafin yamma kuma ta sake wata lecture ɗin. Tana cikin aikin Kamal ya shigo. Tana sallamar wasu. Sai da ya bari ta gama sallamar su sannan ya matso. Ta yi kamar bata gan shi ba. Ya ce, "Humaira." Ba tare da ta kalle shi ba ta amsa ya ce, "Kamal ne." Ta ce, "I know." Ya ce, "I know you know. Kawai ina son in ji dalilin da yasa kike ja min aji da yawa haka. Jiya fa ina nan ina jiran ki gama mu yi magana, kawai sai ce min aka yi har kin tafi. Na rasa mai yasa kike ture ni ne ba tare da kin bani dama kin san ni ba." Bata bashi amsa ba sai ta juya ta shiga cikin kicin. Ta riƙe kanta tana jin wani iri a zuciyarta. Tabbas ta san one day one time Allah zai kawo mata miji. Amma ba irin wannan ba, daidai ruwa daidai tsaki. Wannan ba kalar ta ba ne ba. Wannan kalar irin su Khadija ne. A lokacin ne wani tunani ya zo mata. Khadija, Khadija da Kamal. Gaskiya sun yi matching. Daga ganin Kamal ba sokon namiji ba ne ba. He is very handsome also. He will make a perfect husband for Khadija. He is so charming that Khadija will surely fall in love with him. Maybe Kamal zai zama sanadin shiryuwar Khadija. Maybe za ta cika alƙawarin da ta yi wa Umma na kula da Khadija ta hanyar haɗa ta da Kamal. Tana cikin wannan tunani kawai ta ga Kamal a gabanta. Ya sunkuyo kamar mai leƙa fuskarta. Ta yi sauri ta matsa baya ta ce, "Ba a shigowa kicin ɗin nan fa.
Customers ba sa shigowa." Ya ce, "Ni ba kwastoma ba ne." Ta ce, "In mama ta shigo ta ganka ba za ta ji daɗi ba." Ya ce, "In ta tambaye ni me nake yi a nan sai in gaya mata cewa na zo ne in ga fuskarki." Ta fara jera plates ɗin da ta wanke tana cewa, "Keep on dreaming, amma ba za ka gani ba. Not today." Ya zo yana taya ta ya ce, "Ni kuwa in tambaye ki mana." Bata ce komai ba ya ci gaba. "Me yasa kike saka niqab?" Ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "I know your reason is not religious."
Saboda in za ki zo makaranta ne kawai kike sakawa, a gari ba kya sakawa. Me yasa kike ɓoye fuskarki?" Ta yi mamakin tambayarsa. Ta ce, "Ina da reason ɗina." Ya ce, "Kamar wanne?" Ta kuma yi shiru. Ya juya kamar mai shirin tafiya, sai kawai ya juyo ya kunce niƙab ɗin daga baya. Yana kuncewa ya faɗi ƙasa. Ya yi sauri ya ɗauke ya saka a aljihunsa. A tsorace ta juyo tana kallon sa. Idonta kamar za su faɗo ƙasa. Ya yi murmushi ya ce, "You look much better now.
Ke ta daban ce kuma ke kyakkyawa ce. You have a very beautiful, wanda kyawunsa yake fitowa har fuskarki. Ba kowa ne yake ganinsa ba sai wanda Allah ya zaɓa. Ina alfahari da na zama cikin wanda za su ga kyawunki. Ya juya ya kai bakin ƙofa sannan ya juyo ya ce, "Na karɓi niƙab ɗinki ne ba wai don isa son mutane su gane miki fuska ba, sai dan ina son ki facing mutane da ainihin asalin fuskarki." Sai da ya fita sannan ta sauke numfashin da take riƙewa tun ɗazu. Ta saka hannayenta ta rufe fuskarta da su ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wanne irin mutum ne? Yanzu ta yaya yake so in tafi lecture ɗin? Ni yanzu ya zan yi in shiga mutane? Kar in je a yi min dariya a aji." Ranar har lokacin lecture sai Aisha ta kasa fita. Sai da ƙyar ta fito, shi ma don tana tsoron kar malamin ya yi musu test.
Tun da ta fito take ganin kamar duk mutane ita suke kallo, duk waɗanda ta ga suna magana kuwa sai ta ɗauka kamar maganar ta suke yi. A haka har ta ƙarasa hall ɗin, direct ta tafi baya ta zauna ita kaɗai kamar yadda ta saba zama. Bata jima da zama ba sai ga wata ta zo ta zauna a kusa da ita, wanda hakan bai taɓa faruwa ba. Ta yi mata murmushi ta ce, "Ko da akwai mai gurin?" Aisha ta gyaɗa mata kai kawai. A haka aka fara lecture, Aisha tana ta jotting ɗinta kamar yadda ta saba. Ana gamawa yarinyar ta ce mata, "Don Allah baiwar Allah, na ga kin yi jotting da yawa, ko za ki iya bani aro? Ni suna na Safiya. Zan kwafa, in ya so gobe sai in kawo miki." Aisha ta mayar mata da murmushinta ta miƙa mata ta ce, "Babu komai, ki tafi da shi. Goben sai in karɓa, ni suna na Aisha." Daga nan suka ci gaba da hira sama-sama, ba su jima ba wata ma ta zo ta yi joining ɗinsu, duk cikinsu babu wadda ta yi wa Aisha kallon banza ko kuma ta yi mata ba'a. So ba su ga kyakkyawar mace ko mummuna ba, su abin da suka gani shine serious student. Sai a lokacin Aisha ta fahimci ashe mutane ba duk ne suka zama ɗaya ba, ashe da akwai waɗanda ba su damu da kyan fuskar mutum ko akasin haka ba. Ashe there is more to life than being beautiful. She held her head high kamar yadda Kamal ya gaya mata ta yi. She smiled at duk wanda ya kalle ta. Ranar da farin ciki ta koma gida, tana shiga ta ga Khadija tsakar gida, ta ƙarasa gurinta da murnarta. Ita ma Khadijan babu laifi ta ɗan sakar mata fuska. Suka gaisa, ta ɗauko mata tsarabar ta ta bata, doguwar riga da mayafi da takalmi sai hijab. Ta karɓa ta yi godiya, sai kuma ta ce, "A ina kika samu kuɗi har da wannan tsarabar haka?" Khadija ta ce, "Kin ga, in ba kya so ki bani kayana. Kin ga matsala ta da ke kenan. Kullum jin ki kike yi kamar ke ce Umma." Aisha kawai ta ijiye kayan tana kallon Khadijan, duk ta canza, ta ƙara wani kyau, ta murje sosai. Sai sheƙi take yi alamar jin daɗi. Khadija ta ce, "So, at last kin cire niƙab ɗinki, ya karatun? Akwai wani labari da ya kamata in sani?" Aisha ta yi dariya kawai. Khadija ta ce, "Ko na samu yaya ne in fara murna, don wannan annashuwa da na ga kina yi ai akwai wani abu." Aisha ta ce, "Actually there is someone I want you to meet." Khadija ta ce, "Na yi yayan kenan." Aisha ta ce, "A'a, ni ban ce haka ba, ki bari dai kawai sai kin gan shi sai mu yi maganar." Kamal ko bayan sun rabu da Aisha hostel ya tafi gurin Nura, ya tarar da shi yana karatu, ya kwanta kusa da shi yana rufe littafin ya ce, "Karatu, karatu, karatu dai, sai ka ce Mungo Park." Nura ya ce, "To in ban yi karatu ba mai kake so in yi? So kake in tashi in yi ta bin 'yan mata a round kamar kai?" Kamal ya ce, "Kai, da ne aka yi wannan, yanzu na girma ai, I want to settle down with one kuma, one special one." Nura ya dariya ya ce, "Allah ya sa da gaske kake. Ka san kullum na je gidanku sai ya kumbanka ta yi min maganar wai aure take so ta yi maka." Kamal ya ce, "Rabu da ita wannan, kullum zancen kenan ita da Maryam. Ni magana na zo mu yi, ina so ka shigar da ni a gurin Aisha. Na ga kuna ɗasawa da ita, ni kuma kullum ja baya take yi da ni." Nura ya ajiye littafin hannunsa ya ce, "Aisha kuma, Aisha dai tawa?" Kamal ya ce, "Au, taka ce ma?" Nura ya ce, "No, I mean," Kamal ya riƙe baki ya ce, "Are you in love with her?" Amma ai ce min kai daga farko kai ba budurwarka ba ce. Nura ya ce, "Yanzu ma ba ce maka ne budurwata ba ce ba. I'm just surprised you are interested in her. I just don't want you to break her heart. Yarinyar kirki ce sosai.
Ta fuskanci abubuwa da yawa a rayuwa. Please don't add to that.
Kamar ya yi dariya ya ce, "I will never break her heart." Nura ya tsare shi da ido ya ce, "Promise me." Kamal ya ce, "I promise, I love her. Ta ya zan yi breaking heart ɗinta kuma?" Suka ɗan yi hira kaɗan akan Aisha. Kamal ya karɓi namba ɗin Aisha a gurin Nura sannan ya tashi ya tafi. Sai da ya tafi sannan Nura ya kifa kansa a cikin littafin hannunsa, ya jima yana tunani sannan ya ɗago kansa. Idonsa ya yi ja. Kawai ya rufe littafin ya koma ya kwanta. Da daddare Aisha tana shirin kwanciya ta ji ƙarar wayarta. Ta duba ta ga bata san namba ɗin ba. Ta ɗauka da sallama, daga ɗayan ɓarin aka amsa mata. Ta ce, "Waye?" Ta ji an ce Kamal ne. "Ɗazu na karɓi namba ɗinki a gurin Nura. Dan na san in na tambaye ki ma ba lalle ne ki bani ba. Kuma ina so mu yi magana." Ta ce, "Ni ma ina so mu yi magana da kai. There is someone I want you to meet." Ya ce, "Who? Abbanki?" Da sauri ta ce, "No." Ya yi dariya ya ce, "Wannan saurin cewa no haka?" Ta ce, "Ƙanwata ce, ina son in ka samu lokaci ka zo ku gaisa." Ya ce, "Khadija ko Nafisa ta karɓar mata ɗinkin ta ɗazu ai. Ta dawo kenan daga Kano?" Ta ce, "Kaduna." "Eh, ta dawo ɗazu. Za ka zo ku gaisa ɗin?" Ya ce, "Me zai hana? In dai kin ce in zo ai da gudu zan zo." Ta yi dariya ta ce, "Ok, na gode. Allah ya kawo ka lafiya." Ya ce, "Ni ne da godiya ai. Tunda har aka gayyace ni kuma za a nuna ni a gurin ƙanwar mu Khadija, ai dole in yi godiya." Ta so ta yi masa bayanin abin da take nufi amma kuma ta kasa. Ita yadda ta ɗauki maganar shi ta ga ba haka ya ɗauke ta ba. Suna cikin magana Khadija ta shigo nan, Aisha ta yi masa sallama ta ajiye wayar. Khadija ta tsaya tana kallon ta tana murmushi ta ce, "Lalle na yi yaya da gaske." Aisha ta ce, "Ba saurayi na bane ba fa, a makaranta muka haɗu da shi, so nake yi ma yanzu ya zo ku gaisa." "Okay kawai," Khadija ta ce, suka bar magana. Da weekend ya zo a soro Aisha ta yi masa shimfiɗa ta haɗa masa zoɓo mai sanyi ta ajiye masa. Ta shirya kamar yadda ta saba kullum, simple riga da skirt na atamfa, fuskar ta babu kwalliya amma kuma ba ta maiƙo, ta fesa turare daidai ba mai yawa ba. Ta saka hijab ɗinta. Khadija kam dama ranar za su yi dinner ɗin bikin da suke yi. Don haka kwalliyar yau special ce, ta saka wani baƙin yadi da ya ƙara fito da hasken fatarta. Ta sha complete makeup. Tana ta sauri don su ne manyan ƙawayen amarya, don haka da ƙyar Aisha ta lallaɓa ta ta zauna jiran Kamal. Yana zuwa ya kira Aisha a waya, ta fita ta gan shi da mota. Ta tsaya tana mamakin dama yana da mota. Yana ganin ta ya fito fuskarsa da murmushi sosai, kallon da yake yi mata ne ya saka ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya yi dariya ya ce, "Kin yi kyau, Humaira." Ta rufe fuskarta da hijab ɗinta tana jin kunya. Sai kuma ta tuna cewa Khadija ta yi niyyar barwa shi fa, kuma sai ta fara wondering anya kuwa za ta iya. Ta shigar da shi soro ya zauna akan tabarmar da shimfiɗa sallaya a kai. Ta gaishe shi ya amsa sannan ta koma gida. Ta ɗauko drink ɗin da ta haɗa masa sannan ta gaya wa Khadija cewa ya zo. Ta dawo soron ta zuba masa ta bashi sannan ta koma gefe ta zauna. Tana kallo ya shanye ya ƙara wani, ta ji daɗin yadda yake lumshe ido alamar daɗi. Yana gamawa ya ce, "Na jima ban sha lemu mai daɗin wannan ba." Murmushi kawai ta yi lokacin Khadija ta fito. Gaba ɗaya suka juya suna kallon ta. Ina ma idonta akan Kamal. Aisha ta lura da yadda shock ya bayyana a fuskarta. Daga dukkan alamu bata yi tsammanin ganin someone like Kamal ba. Aisha ta juya ta kalli Kamal tana so ta ga nashi expression ɗin, amma blank ta gani. Murmushi yake yi wa Khadija innocently. Ta ƙaraso ta zauna a kusa da Aisha ta gaishe shi, ya amsa mata da fara'a ya ce, "Ya biki? Ku ne ƙawayen amarya ko?" Ta ce, "Alhamdulillahi yaya na." Ya ce, "Kamar sunana." Ta ce, "Ni kuma Khadija." Ya ce, "Da fatan za kike kafa min gwamnati na." Ta yi murmushi kawai. Sun ɗan taɓa hira amma kuma ana ta kiran Khadijan a waya ana jiranta. Don haka dole ta miƙe tana kallon Kamal ta ce,
"To yaya Kamal, sai gani na gaba kuma." Ya ce, "Ya yi kyau, Khadija." Daga nan suka yi sallama ta tafi ta bar musu ƙamshin turarenta. Sun jima a zaune bayan fitarta sannan Aisha ta ce, "Ya kaga Khadija?" Ya ce, "Kamar yafa." Ta ce, "Tana da kyau ko?" Ya ce, "Eh mana. Ai ‘yar uwarki ce, dole ta yi kyau." Ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Ya rage muryarsa ƙasa sosai yana leƙa fuskar ta ya ce, "Ina so ki nemar min alfarma a gurin abbanmu. Ina so ya bani izini zan fara zuwa zance gurinki yadda za mu samu fahimtar juna. Daga nan kuma duk randa kika amince min sai in turo neman aurenki." Ta ɗago kai da sauri tana kallon sa. Ya gyaɗa mata kai yana murmushi. Ta kalli cikin idonsa. Tana so ta tabbatar da abin da ya faɗa.
So nan ma dai sai dai ku yi haƙuri, amma dai confirm 16 17 ne, amma dai ina ga farkon pejin babu shi, amma dai 17 ɗin ne. So ban san ya aka yi ba. A lokacin da Buhari ya samu labari, ya yi baƙin ciki sosai, saboda da gaskiya so auren Khadija, amma kuma shi mai biyayya ne, baya ja da hukuncin iyayensa.
Don haka sai ya samu Murtala mijin Shema'u ya yi masa bayanin duk abin da ya faru. Kuma ya roƙe shi da ya yi wa Khadija bayani yadda za su yi rayuwar lafiya ba tare da an samu ɓacin rai ba. Ai kuwa dai Khadija ba ta ɗauki labarin da sauƙi ba, don kuka ta zauna tana yi a tsakar gida, ba wai rabuwar da Buharin ce ta dame ta ba, saboda dama ba wani son sa take yi ba. Baƙin cikinta shine sharri da mutane suka yi mata. A cewarta ta ce haka kawai a unguwar nan an bi an saka min ido. Duk abin da na yi mutane idonsu yana kaina. Ni ban damu da su ba amma su sun damu da ni. Ina ruwansu, ko ma me nake yi ina ruwansu. Gwaggo ta ce baƙin ciki ne suke miki, don duk sun ga 'ya'yansu ba su kai ki kyau da farin jini ba. Shi ne suke so su kala miki sharri don su hana ki aure. To aniyarsu ta koma kansu. Insha Allah sai kin samu mijin da ya fi wannan komai. Aisha ta ce to ke ma ki daina yawon mana Khadija. Yawon nan fa ba shi zai samar miki miji ba. Duk inda mijinki yake kina gida a zaune zai zo ya same ki. Khadija ta ce dama ai haka za ki ce. Ke ma ai duk bakin ku ɗaya da 'yan anguwar. Ba zan yi mamaki ba ma in aka ce min har da ke a masu ba da muguwar shaida a kaina. Ni ban taɓa ganin 'yar uwa irin ki ba. Da ke da babu duk ɗaya a gurina. Ta ci gaba da kukanta. Aisha dai ta shiru bata ƙara cewa komai ba. Da Abba ya zo aka ba shi labarin abin da ya faru kasa magana yayi. Girgiza kansa kawai yayi ya ce Allah ya kyauta. Sai daga baya ya zo ya samu Gwaggo ya ce ni ina ganin yaya, da za ki bar Khadija ta koma Kano gurin dangin mahaifiyarta ta ɗan zauna da su. Tunda nan ɗin an riga an ɓata mata suna. In mutane suka ɗan daina ganin ta sai su manta da ita. Da sauri Gwaggo ta ɗaga masa hannu. Dakata haka nan, so kake mu nuna wa mutane cewa abin da suke faɗa gaskiya ne kenan. Ai in dai aka daina ganin ta wani ma cewa zai yi ciki tai ta tafi zubarwa. Yo mutane da sharri ballantana an ba su abin sharrin, ai kawai ta yi zamanta. Aniyarsu ta koma kansu. Abba dai bai ji daɗi ba. Shi ya san in Khadija ta je Kano gurin Bilkisu to dole kunnenta zai yi laushi. Shi ma kuma hankalinsa zai fi kwanciya. Aisha da Kamal kullum soyayya tana ƙara ƙarfi. Sanda ya ga results ɗinta cewa yayi wai Humaira da akwai abin da baki iya ba a duniya. Dariya ta ta ce sosai ma. Akwai abubuwa da yawa da ban iya ba. Ai babu wanda zai ce ya iya komai a duniya. Ya ce amma ke dai ta daban ce a cikin mutane. Ina fatan 'ya'yan da za mu haifa su yo halayenki gaba ɗaya, kuma su yo ƙwaƙwalwarki ta karatu. Don in suka yo tawa akwai matsala. Dariya suka yi gaba ɗaya ta ce ka ji ka ko? In wani ya ji sai ya ɗauka irin dandis ɗin nan ne kai. Bayan Nura ya gaya min irin points ɗin da kake ja a department ɗinku. Da sauri ya ce Nura, Nura munafiki ne ashe. Shi ya gaya miki nasa bayan shi ne overall a kaf waɗanda za su yi graduating this year. Muna sa ran ma makaranta za ta biya masa scholarship ya tafi ƙasar waje karatu. Ta jinjina maganar ta ce bai taɓa gaya min ba kuwa. Ya ce ai baya so a sani ban san mai yasa ba. Inda ni ne ai rubutawa zan yi a goshina in rinƙa yawo ana gani. Ta yi dariya kawai. Duk sanda suke tare da Kamal ji take yi kamar bata da wata damuwa a rayuwarta. Kamal ya zamanto shi ne farin cikinta. Ko da an ɓata mata rai daga ta tuno shi za ta ji zuciyarta ta yi wasai. Kullum in suna tare sai ya yi ta gaya mata kalamai masu daɗi, har sai ya sa ta ji ta on top of the world. Ba ta sanin soyayya sai akan Kamal, kuma tana saka ran daga kansa ta rufe soyayya don ya ishe ta komai duniya da lahira. Shi ma a gurinsa jin ta yake yi har cikin jininsa. She is exactly what he wants for a wife. Yana ganin yadda friend ɗinsa masu aure suke ta fama kullum cikin rigima da matansu, shi baya son hakan. Shi so yake yi a ce idan ya aure mutu ka raba. Kuma yana da hope cewa in dai ya auri Aisha to ko mutuwar ce za ta raba, don baya jin zai samu matsala da ita. Kamal bayan kwana 2 bai je gurin Aisha ba, duk kuwa da irin abubuwan da suke kansa, don gaba ɗaya harkar dukiyar Yakumbo da 'ya'yanta yana hannunsa, ga makaranta da yake zuwa, ga kuma shagon ɗinkinsa, duk da ba kullum yake zama a shagon ba, sannan kuma kullum sai ya je ya ci abincin Aisha a cafeteria, don yanzu har take away yake yi ya tafi da na dare. Ranar nan da weekend bai zo gurin Aisha Friday ba. Asabar ma bai zo ba, ga shi yau Sunday, kawai sai ta ji ta damu tana son ganinsa, duk kuwa da cewa suna waya kullum. Sai kawai ta tashi ta shirya ta ɗauki wata atamfarta da Khadija ta bata tun daɗewa, amma ta ƙi ɗinkawa saboda bata san inda Khadijan ta samu atamfar ba. Ta hau a daidaita sahu sai shagon Kamal, ta yi sa'a kuwa yana nan.
Amma yau ba shi kaɗai ba ne ba, sai kuma ta kasa shiga. Har za ta juya sai wani ya buɗe ƙofar yana kallon ta ya ce, "Ba ɗinki kika kawo ba, na ga kuma za ki koma." Ta tsaya da atamfa a hannu ta kasa cewa komai. Saurayin ya kalli cikin shagon ya ce, "Kamal, ga wata kwastoma nan za ta kawo maka ɗinki kuma tana neman fasawa." Ya dawo gurin Aisha ya ce, "Wallahi kar ki fasa, kin ga wannan tailor ɗin ai ya iya ɗinki, a duk garin Dutse ba kamar shi. Kin san yadda mata suke rububin kawo masa ɗinki kuwa? Bayan iya ɗinkin sama ina jin har da good looking ɗinsa ne yake jawo mata shagonsa." A lokacin Kamal ya fito, ya ɗan dake shi ya ce, "Ka ji maƙaryaci zai yi min sharri, so kake ka kashe min aure?" Ya kalli Aisha yana murmushi ya ce, "Ƙarya yake mun." Bata ce komai ba ta ƙaraso ta ajiye masa ledar hannunta ta ce, "Ɗinki na kawo maka." Sai kuma ta juya da sauri za ta bar gun. Ya biyo ta a baya yana dariya ya ce, "Wait Humaira." Ta tsaya amma bata juyo ba. Ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Faɗa min gaskiya, ɗinki kika kawo min ko kuma zuwa kika yi ki ganni?" Ta ce, "Ni ɗinki na kawo maka, mai yasa zan zo in ganka?" Ya ce, "Saboda kin yi missing ɗina jiya baki ganni ba." Ta ɗauke kanta ta ce, "Ni ban yi wani missing ɗinka ba, kawai ɗinki na kawo maka." Ya ce, "In ɗinki kika kawo min dai ai at least kya tsaya ki min bayanin ɗinkin ki ne ko na wani, kuma za ki zaɓi style, sannan za a ɗauki measurement ɗinki." Ta ce, "To na fasa ba da ɗinkin, ba ni atamfata." Ya yi dariya ya ce, "Kin san sai yanzu na tuna cewa ban taɓa yi miki ɗinki ba." Ta ce, "Ba za ka yi min ba kuwa, ba ni atamfata." Ya ce, "An ƙi ɗin. Just admit cewa gani na kika zo yi. In ba ki missing ɗina ba ni na yi missing ɗinki sosai." Ta ƙara ɓata rai ta ce, "Saboda me za ka yi missing ɗina? Kai da shagon ka yake a cike da 'yan mata ina za ka yi missing wata Aisha?" Kawai gani ta ya kama dariya. Ta tsaya tana kallon sa don ita ba ta ga abin dariya a maganarta ba. Sai da ya yi dariya mai isarsa sannan ya ce, "Kai amma na ji daɗi yau sosai. Gaskiya yau da hannun dama na tashi. Ga Humaira ta yi missing Kamal ta zo har shagonsa don ta gan shi, ga shi kuma tana kishinsa. Gaskiya Kamal ɗan gata ne." Kunya kuma ta ji, ta gane maganar da ya faɗa gaskiya ne, abin da ta ce yana nuna alamar tana kishinsa kenan. Yayyai da ita ta tsaya ya ɗauko mota a gida ya mayar da ita gida, amma ta ƙi yarda. Ita a lalle ba za ta hau motarsa ba, dole sai a daidaita sahu ya tare mata ta hau ta tafi. Result ɗin Aisha ya fito na first semester, kuma alhamdulillahi ya yi kyau sosai, don tana daga cikin waɗanda suka fi kowa samun point mai kyau. Wannan karan ma Nura ne ya kira ta ya gaya mata, murna har da tsalle su Gwaggo suna kallon ta. Gwaggo ta ce, "Ni ban ga abin murna ba, ke kina mace ina ke ina wani zurfin karatu ne, wai in banda ma zamani da ya lalace. Ai burin kowace mace shine ta samu miji na nuna wa sa'a ta yi aurenta. Yo karatu ina zai kai ki, maza fa ba su fiye son mace mai zurfin ilimi ba." Ashe kam Gwaggo ta faɗi maganar miji da bakin mala'iku, don yamma tana yi sai ga Abba ya shigo yana washe baki. Aisha tana ƙoƙarin ba shi labarin exam ɗinta, amma sai ta ga labari ne shi ma a bakinsa. Ya gaishe da Gwaggo ya ce, "Ɗazu yaron nan yaron kirki ya same ni a makaranta, wai yana neman alfarma a saka masa ranar da zai turo iyayensa zancen aure." Gwaggo ta ce, "Wanne yaron kenan?" Ya ce, "Yaron nan Kamal da yake zuwa gurin Aisha mana." Daga Gwaggo har Khadija buɗe baki suka yi suna mamaki. Gwaggo ta ce, "Wai dama da gaske yake aurenta zai yi? Ni ai na ɗauka rage dare yake zuwa yi irin na sauran samari." Khadija kuma cewa ta yi, "Abba ka tabbatar kuwa he is not after the family money, ko ya ɗauka har yanzu kamar da ne?" Aisha ta yi shiru tana mamakin wai waɗannan su ne family ɗinta, close family ɗinta. Amma a ce abin alkhairi ya same ta babu wanda zai buɗe bakinsa ya furta alkhairi sai dai a bi ta da sharri. Ta tashi kawai ta shiga ɗaki. Abba ma duk sai ya ji babu daɗi a ransa. Ya gaya wa Gwaggo cewa ya ba wa Kamal sati 2, kafin nan shi kuma zai sa a yi masa bincike a kansa, kuma ya sanar da 'yan uwa waɗanda za su zo a tari baƙin nasu. A ɓangaren Kamal kuwa, bayan ya je har gurin aikin Abba ya sanar masa da buƙatarsa, kuma ya ji daɗin yadda Abban ya nuna masa jin daɗinsa. Daga nan sai ya koma gida wurin Yakumbo. Yana zuwa ya same ta a falonta tana kallo ita kaɗai. Ya zauna ya gaishe ta, ta amsa masa da fara'arta. Ta ce, "Wannan washe baki haka fa kamar wanda aka ba shi kyautar mata. In karkaɗa kunne na kenan akwai labari." Ya cire hularsa yana shafa kansa ya ce, "Akwai labari kam.
Sannan ya ba ta labarin Aisha. Ya ce, na fahimci cewa zuwa yanzu na samu karɓuwa a gurin yarinyar, shi ya sa na yi wa mahaifinta maganar zan turo magabatana, shi ma kuma ya amince min. Ya ce in turo nan da sati 2 a yi zancen manya. To masu saurare,